Ba inda aka ce a zuwa aje gawa, duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu. Ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. To ka taɓa ganin addini ko da ra'ayi? Ku kawo mana ko nusus naku na Shi'a inda shugabannin ku suka ce ayi wannan, haka tsarin binnewa yake. Kuma babu, da ka kuka yi. To ba yadda za addini ya zama da son zuciya, ba yadda za addini ya zama da ka.
Zan jefa tambaya ne irin wacce lokacin da shehunku Ibnu Taymiyata la'anatullahi alaihi yayi mushe a cikin kurkuku, kamar yadda ku da karan kan kuke rubutawa a littattafanku, kuma za ka ji yanzu ya zo cikin littattafai, bari in faɗi kamar littattafai guda biyu sai na karanta ɗaya. Ya zo cikin Albidaya wan Nihaya na Alhafiz Ibn Kasir, wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyya. Sannan ya zo a cikin littafi mashahuri wanda hatta kai ɗin ka ɗauko kake karantawa mai suna Al-Uqudud Durriya. Abin da ake cewa, lokacin da Ibn Taymiyya ya mutu, sai aka ce wa hadara jam'un kasirun ila al-qal'a, wasu taron jama'a da yawa sai suka je wannan kurkuku da Ibn Taymiyya ya mutu, suka je wajen. Fa uzina lahum fi dukhuli, da suka je sai aka yi musu izini su shiga cikin wannan kurkuku din, bai ma'ana prison din da Ibn Taymiyya yake tsare a ciki ya mutu. Wa jalasa jama'atun indahu qabla al-ghasli, wasu jama'a da yawa suka zauna a wajen Ibn Taymiyya kafin a wanke shi. Wa qara'ul Qur'ana, suka karanta Qur'ani. Wa qara'ul Qur'ana, jama'a da yawa suka zauna kusa da gawan Ibn Taymiyya kafin a wanke shi. Wa qara'ul Qur'ana, suka karanta Alqur'ani. Ka ce ba a yi, to gashi ku kuma kun yi kuma a littafin ku, a littafin ku. Sannan wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka nemi albarkar Ibn Taymiyya ta hanyar ganin gawarsa din da kuma sumbatarsa, ta hanyar ganin gawarsa da kuma sumbatarsa, ta ƙabil da yi masa kiss da bakunansu. Wannan duka suna neman albarkar Ibn Taymiyya. Sun man sarafu, sannan sai suka juya suka yi tafiyansu. To abin da nake tambaya a nan, duk da cewa akwai mata ma sun je su irin haka ɗin, su ma mata sun shiga wurin Ibn Taymiyya kamar yadda yake cewa wa hadara nisa'un kasirun, haka nan mata da yawa su ma suka shiga gurin gawar Ibn Taymiyya, su ma fa sana'u misla ma sana'ar rijalu, sai suka yi irin abin da su mazan suka aikata na sumbatar Ibn Taymiyya da wato ainihin ganinsa suna neman albarka, kuma su ma suka karanta Alqur'ani. Bayan wannan, bayan duk an gama wannan, wato an ce wa shariba jama'atul ma'al ladhi fadala min gaslihi, da aka gama wankan Ibn Taymiyya, sauran ruwan sai mutane suka yi wawa duka suka shanye wannan ruwa din. Waqata sama jama'atun baqiyatu sidr alladhi gussila bihi, haka jama'a da yawa suka rarraba sauran wannan magaryan da aka wanki Ibn Taymiyyah da shi. To ni tambayar a nan guda huɗu do Allah, shin karanta mutum ya mutu a karanta wa gawarsa Alqur'ani, ka ce ba addini ba ne, ba daidai ba ne, dole me ya saka Ibn Taymiyyah mutu ko kuka yi masa? Na farko tukunna. Sannan kuma a ina aka ce idan gawar mutum ta rasu mata su je su sumbace shi su nemi albarka da ganinsa? Annabi ne shi ko dan iska? Mutumin da ya mutu a kurkuku, dan iskan da ya mutu a kurkuku da ijma'in malamai mujassimi ne, mushabbihi, da yake kamanta Allah da bayi, kuma yake wato ainihin wato bawa Allah yangan jiki, kuma maƙiyin manzon Allah, wanda dalilin da ya saka aka kai shi kurkuku yana daga cikin dalilin hana ziyarar Sayyidina Rasulullahi. An ji wannan? Sannan kuma guntun magaryar da aka raba na Ibn Taymiyya aka shan, aka wawata, aka cinye, da Allah ya faɗa mana a ina manzo Allah ya ce a haka? A ina manzo Allah ya ce in an wanki mutum sauran ruwan gawansa a ɗebe a shanye? Da Allah ana magana ku daina sa baki fa, ku daina sa baki. Ga kashi nan a gindin ku tili tili, kashi a gindin ku tili tili, amma ba ku gani sai na wasu. Yanzu wannan za mu iya cewa kafirci ne, a wanki mutum ku je ku shanye ruwan gawansa, Abin da aka wanke shi na magariya, ku ɗauka ku yi wawansa. Wannan kafirci ne. Mai kuke nema a irin yaran ku? Wai ana neman albarkar Ibnu Taymiyya wai daga ninsa da sumbatarsa. Marasa kunya. Da Allah, wannan tambayan a kawo mana, in sunnan annabi ne a kawo mana, in kuma shi ma waɗanda suka yi da Ibnu Taymiyya dan duka da suka yi yan bidiya, to shikenan, labas. Ina dai littafin ku ba littafin mu ba. Allahul musta'an.